Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yanzu kuma za a saurari tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali wato Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisinsa da ke Sayaro Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria. Tafsiri ne dai da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da ke Zaria suke ɗaukan nauyin kawo muku. Rukunin makarantun da za a iya samun su a lambobin waya 08032460177 ko 08137850029 ko kuma ɗayar lamban ta 08038903024. Za kuma iya kallon tafsirin a shafukan sada zumunta na zamani kamar a Facebook yana na a Garkuwar Makarantar Zazzau da na Young Sheikh Zaria da YouTube mai suna Young Sheikh da TikTok da kuma sauran shafukan sada zumunta da ake amfani da su a harkokin yau da kullum. A karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا معملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة فصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من عبادك الذين يسمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. وبعد، إخوة الإيمان والإسلام، السادات والعلماء والآباء والأمهات وسائر المتعلمين أمثالي، أفتتح قولي بالتحية الإسلامية، تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, mu kamar da ƙara saduwa a wannan majalisi mai albarka. Idan ban manta ba, a jiya muna nan a aya ta 152 inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fazkuruni azkurkum. Alagammu bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Allah ya ce ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Duk wanda yake ambatan Allah, Allah sai ya ambace shi a sararin samaniya. Wasu malamai suka ce ai ba wai ambatan Allah ka faɗe shi ba ne, a ambatan Allah ka bi Allah. In ka bi Allah to Allah shi ma kamar ka tuna shi ne cewa ka ba abin da ya ce ka yi. Shi Allah tuna ka da zai yi, zai tuna ka da cewa zai baka lada saboda ka bi shi, in ji wasu malamai. Wasu kuma suka ce a'a, tun da dai yanzu zikiri ya fi yawa yin shi a baki, kaga abin da zai zo an kalli mutum ana cewa zikiri mai mutum zai fara cewa yi ne da baki kai ta la ilaha illallah. Yanzu wasu malamai suka ce haka suka gane da wannan ayar da Allah ya ce faskuruni azkurukum. Allah subhanahu wataala ya ce washkuru li wala takfurun. To ku gode mini, kar ku kafirce ma ni'imar da na muku. Allah ya maka ni'ima, ka kafirce da wannan ni'iman a kakkai wannan Allah ya baka to shikenan. Amma ko wance kai gaskiya ko yayi kaɗan ko wani abu, kar ka sake kai wannan, in ji malamai na tafsiri. Saboda haka, amma kafin mu shiga wata aya ta gaba, jiya in ban manta ba an rubuto tambaya, tambayoyi masu yawa haka. To amma za mu samu amsa ƙwara ɗaya daga cikinsu ko kuma wanda Allah ya ba mu ikon amsa daga cikin wa'annan tambayoyi. To tambaya na farko ne ma aka ce
Mai tambaya na farko cewa yi, akarmakalla, mun ji a cikin jawabi ka ce zikiri, maulidi ma zikiri ne. To idan maulidi zikiri ne, to na ji wani ya ce kashi ya fi maulidi, kenan kashi ya fi zikiri?
To, alhamdulillahi, a jiya da aka yi wannan tambayan na bincike abin haka. Na ji cewa wanda ya wannan magana ashe baban ma ilimi ne, Dakta Abdulaziz, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, babban malami wanda kana ganin shi wannan kasan malami ne bawan Allah, amma dama kasan shi dan haka yake. Irin wa'annan bayan Allah su shedan yake son jayowa ya fyaɗa su da ƙasa. To kuma fa gashi nan dai shedan ya jawo ɗaya daga cikinsu, ya jawo Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya faɗi maganganu ba ɗaya ba ba biyu ba masu mummuna ba daɗin ji. Daga cikin wannan maganganun nashi na farko ya ce wai Lailatul Qadari ta fi daren da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce magana ta biyu, wai kashi ya fi maulidi. Yanzu wai a tare a faɗi manzon Allah kashi ya fi shi. Ya ce na uku, wanda suke taruwa a maulidi na a wani haka duk zina suke yi. Ya ce wai sai kaga ana nuna wai soyayyar manzon Allah, ana ta kai gayyata irin ana son shi a bayyana, amma a zuciya ba haka ba ne a zuciyarmu ba. Wa iyazu billah. Kaga duk waɗannan maganganu ba su da daɗin ji, kuma za mu ɗau kowanne ɗaya daga cikinsu in bayani a kan shi. To da farko ya ce wai Lailatul Qadari ta fi daren da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana dai wai ta fi lailatul daren maulidi. To mu dai in dai aka samu malamai na Allah da Annabi, malamai masu hasken imani, sun san da cewa daren da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani dare da ya isa ka faɗa da ka faɗa da ita. Haka ne, ba wanda zai wata dare da za ta iya wannan. Amma wai ba muna cewa Lailatul Qadari ba ta da wani daraja ba ne, a'a, tana da nata darajan, amma saboda darajan Allah ya faɗi ta Alƙur'ani ya ce Lailatul Qadari khairun min alf shahr. Kaga an iyakace me aka ce tafi wata 1000,000. To madaran manzon Allah fa ba wani adadi da zai iya ɗaukan ta ne kwata-kwata. Ka gani? I mean, to ita wancan an mata iyaka, ita wannan ba ta da iyaka. Shine sai sa dagan da aka haifi manzon Allah ya fi daren da mala'iku suka sauko a ciki. To ka san wani zai iya cewa a to ita me yasa daren da aka haifi manzon Allah Allah bai ce Alƙur'ani ba, sai aka faɗi Lailatul Qadari? Sai mu ce mishi to yanzu dakata dan Allah ga tambaya. Allah subhanahu wa ta'ala a Alƙur'ani ya taɓa cewa kakka rushe mahaifinka? Ya ce kakka maga mahaifinka? Me Allah ya ce? Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Kar ku ce mashi tuk ko ka mashi tsawa. To yanzu sai kai kuma da ka iya, ya ce ka yi abu, kamar ka ce kash, ka ce a tsayan kali, kamar ka yi tsawa, ka ce a to ni ai kuma ba na haushi. Kai ka ji har wata ƙwallon shi ba kai mishi nushi kisha, aka ji gam gam kai kawa ka ce dan tsoye ta ciwo wayo, aka ce a me ke faruwa ne? An sha shi kenan, aka faji ya ci gaba da kai mishi duka dam. Mutane suka ce ɗaya ne a ji me ke faruwa. Aka ji aka yago yana ta kai baban shi duka. Ka ce ubanka kai baka da hankali ne, mahaifinka ne kake ta kai ma duka. Sai ce Allah ya hana ne. Sai a ce kai mahaukaci ne, baka ji Allah ya ce wala ta qul lahum uffin wala tanhuma ba? Ya ce a ai Allah bai ce ka a duke su ba, ya dai ce ka a ce kash ka kuma a masu tsawa. To ni sai na ga dan kai in yi wannan sai na kauce wannan sai na duke shi. To ka gani shi don haka ne waje kauce mu haka. Ai kuma shi ba haka ake yi ba. Ƙaramin misali Allah ya baka don ka gane babban. Ai daga cewa kash dan wani ba meme kawai sai ga an fara kai duka ko?
To saboda haka Allah ya ce ka a kai ga cewa kash, a kai ga tsawace tsawace, a kai ga duka. Wai shi kuma sai ce a to ai in dai Allah bai face ba, bai ce ba, ai shikenan. To ba a yin haka. Wai dan to ana ba da ƙaramin misali dan ka gane babba. To kai ma tun da Allah ya ce lailatul qadari khairun min alf shahr, saboda me? Tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha, mala'iku da ruhu suna saukowa a nan wata. Yanzu dan Allah in mala'iku suka sauko da mala'ika Jibril in suka sauko, gunwa suke zuwa? Mun dai san ba kai mala'ika zai sauko ko ya shi holiyan shi ya sa ya ci ya koma ba, akwai gugun wanda aka aiko shi. To wai yanzu a ce wanda aka aiko shi gurin shi, wai mala'ikan nan ya fi wannan mutum. Kai ma ai sai ka hankali. Sai sa Allah ya baka ƙaramin misali dan ka gane babba. Yanzu ɗan saƙo ya isa fi wanda aka yi ma saƙo? Ba ya taɓa yiwuwa ba. To haka ma haka ne Allah ya ba mala'iku saƙo suka yi wa manzon Allah. Wai yanzu sai a ce ai mala'ikun nan da alƙur'ani sun fi manzon Allah. Hankali ba zai taɓa ɗaukan wannan ba. To wannan shine misali don ma mutum ya gane. Nan ka san akwai wanda shi ba zai taɓa gane wannan ba. To sai ya ɗau wannan misalin. Shugaban ƙasa ya yi mitin sai ya ce gashi a kai ma gwamna. Wai sai ku zo kun ga an taru sai ku ce mu fa mun fi gwamnan nan fa, matsa mana za ku yi. Saƙon da muka zo da shi da mu ɗin mun fi gwamna, ta za mu yarda da ku? Shi da aka wa masa ko kuma ku fi shi. Hankali ba zai ɗau wannan ba. To su ma haka sai Allah ya ba ka ƙaramin misali don ka gane babba. Da wannan ne malaman usulul fiqh suka ce ƙiyasi shi ma ɗin ya kasu kashi uku. To da farko mun dai san ƙiyasi yana daga cikin na uku daga cikin misali da ta shirye. Wasu kuma suka ce ai na huɗu ne. Hujjansa akan cewa shi ne na uku, saboda yanzu bayan alƙur'ani baka samu hukunci ba, alkitab sai ka je as-sunna baka samu ba, sai a ce sai ijma'i. Su ma malaman in za su ijma'i me za su yi? Kiyasi. Sai sun fara kiyasi sai su fitar da hukunci. Za suka ce kiyasi shine na uku da cikin masadirut tashri'i, ko kuma in ce adillatul ahkam, duk wanda kace yayi. To kaga kowa kuma ya yarda da wannan kiyasin. In ma ka ce baka yarda da kiyasi ba, da kanka za ka yi ta warware hukunce-hukuncen da ka ce. An ce aka kuma Allahu ana tambaya ne ya hukuncin sarki sallah a jirgi, sai ka ce ya halasta, ka kawo hadisanka. Sai aka ce to amma kamar wannan kiyasi ne, ka ce ai kai ba wanka da kiyasi, kai ba kiyasi kai ba. Sai a ce aya ta nuna ai sallah a jirgi, ka ce a'a. Manzon Allah ya ce a'a. Kaga dole sai da kiyasi. To wannan kiyasin ya kasu kala uku. Akwai kiyasil aula, akwai kiyasul musawa, akwai kiyasul adana. Suka ce a kiyasul aula kiyasin da ya fi kowanne shine a baka ƙaramin misali don ka gane babba. To kai ma sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ƙaramin misali don ka gane babba. Amma sai ka zo ana nuna cewa ainihin daren da aka fi manzon Allah ba faɗa ba alƙur'ani, ita kuma daren da mala'iku suka so ko an faɗe ta alƙur'ani mai girma. To duk wa'annan da muka faɗa shi ke nuna mana falala da daraja ta daren da aka haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka magana ta biyu a wannan maganganu sai ka ji ana cewa ai maulidi sabai bisi ba. Ka ai mutum ya dinga cewa sabai bisi ba, wannan shashanci ne ma in baka sani ba. Yanzu dan Allah ga tambaya, sahabbai sun karanta Sahihul Bukhari? Sai Muslim fa? Duk wa'annan sunan sun karanta, suna Abi Dawud sun karanta, Tirmidhi sun karanta, Muwatta Malik sun karanta. Saboda me yasa? Sun karɓa ilimi ne daga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai tsaye suke ansa. Duk wani hukunci manzon Allah zai faɗa musu hukuncin kaza shine. To mu me yasa muke kansa Sahihul Bukhari da Muslim da wa'annan duka sunan tis'a? Saboda mu san hukuncin abu me manzon Allah ya faɗa akai, tarihin manzon Allah. To su sahabbai bisi maulidi ba saboda sun san tarihin manzon Allah.
Sun san hukunce-hukuncen. Tarihin manzon Allah ma baya cika sai an sa sahabbai a ciki. To wai yanzu kai sai ka ce da kanka za ka haɗa su, bai taɓa yiwuwa ba. In ba mu gane ba, yanzu ga misali, kamar shugaban ƙasa ya mitin ya ministocinsa, an gama mitin an kawo mishi ƙara akan cewa kuɗin mai ne ya yi tsada, ya za a yi? Za a ƙara tsadan ne ko za a rage ne ko za a bar shi a yanda yake? Kowa yana jin ya ji me zai faru. In BBC sun zo, 'yan jarida sun zo, gidan rediyo kowa ya zo, ana jin aji me zai faru. An gama ɗaukan me faru, an rage kuɗi, ministoci sun faɗa, an sa a gidan jarida. Sai kuka taru kuka je gidan jarida, me ya faru? Sai aka ce dan Allah a shiru kowa ya ji me aka karanta a wannan takardar. Wai da aka yi shiru ana so a ji, sai ga wani minista can ya zo na ya aka kawai kan ya mai da abin irin shi ya san me faru na haka. Sai ka ce mutane, aka ce me, ka ce al'amarin nan bai da muhimmanci. Minista fa da kanshi na ma nuna abin haka, kai kuma sai ka ce za ka je ka ji. Mutane suka ce an muna da hankalin. Sai kuka je kuka ji, shi ya ki zuwa ya ji, wai ya haɗa kanshi da kai, ta ya kai zai taɓa yiwuwa? Shi fa ministan nan ya san me faru, da su aka yi mitin, wai kai kana so ka haɗa kanka da su, haka ba zai taɓa yiwuwa ba. To kai ma haka, su sahabbai a gaban manzon Allah suka zo na komai na manzon Allah sai an sa da su. Wai yanzu wa'annan kai ka ce in dai ba su maulidi ba to kai ma ba za ka yi ba. To kaga shahanci kake yi da hauka, wannan ƙauyanci ne ma addini. Saboda ai su ma din bisu kanta su da Bukhari da Muslim ba, saboda a gaban manzon Allah suke. Su ma ba su maulidi ba saboda manzon Allah sun san shi, duk abin da za a faɗa akan shi sun sani, shi sa ai ba su maulidi ba. To duk wanda ya ce maka me yasa sahabbai ba su maulidi ba, sai ka ce to sahabbai sun karanta Sahihul Bukhari? In ya ce a'a, sai ka ce dalilin da yasa ba su karanta Sahihul Bukhari ba shine yasa ba su maulidi ba. Sai a kulla chapter, an gama da wannan maganar kenan, amsan da zaka ba shi kenan. To amma fa wannan ga malamai masu hasken imani kenan. Amma ga wanda ba su da hasken imani, zuciyarsu ta kekeshe, su suna ganin maulidin ma bid'a ne ko? To a nan gurin idan aka ce bid'a, me ake nufi da bid'a? To da farko dai idan aka ce bid'a a gurin malamai na sunna, amma sunna mai rai ba matacciyar sunna ba, suka ce shi bid'a shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba kuma bai ce ayi ba. To yanzu mun ji me ake nufi da bid'a, amma kuma gaskiya kamata mu buɗa ko dai a dai ɗan rurrufe haka. To ɗan buɗa kaɗan. Da farko Sheikh Usman Dan Fodiyo ya ce a cikin littafin shi Ihya'us Sunna, ya ce bid'a ta kasu kashi-kashi. Akwai bid'a hasana, akwai bid'a mubaha, akwai bid'a manduba, akwai bid'a makruha, akwai bid'a muharrama. Ya ce to akwai bid'an da ana son yin ta. Wasu malaman suka ce ai bid'a wajiba ake nufi, dole sai kai wannan bid'a ne. Wasu kuma suka ce a an so dai ka yi ta. Akwai kuma bid'a makruhi ce, an ɗan ƙi yin ta. Akwai wanda ana son ka yi ta ma, akwai wanda kuma haramun ce kwata-kwata yin ma bid'an nan. To kaga wannan shine yadda suka kakkasa bid'a da kashi-kashin shi. To yanzu sai mutum ya ce to ni duk abin da manzon Allah bai yi ba kuma bai ce a yi ba, ba zan yi aiki da shi ba kuma ba zan yi shi ba. To ka ce wannan to ƙila to ba a cikin addinin musulunci yake ba. To ai ka rusa addini ne ma, saboda yanzu me source na addinin musulunci, me ginshiƙin addinin musulunci? Alƙur'ani. To yanzu alƙur'anin nan a rubuce aka saukar da shi? Manzon Allah ya rubuta? Yaushe aka rubuta? A lokacin sahabbai. To ka gani ai bid'a ce ko? Sai ka ce ai kai ba za ka yi aiki da abun bid'a ba, za ka karanta alƙur'ani ba. Manzon Allah bai ba, bai rubuta ba, kuma bai ce a rubuta ba. Ta yaya za ka yi wannan?
To ai kuma yanzu kana karantawa sai a wanda ya ce kake aiki da shi. Kaga ai shi ma wannan bid'a ne. Domin a lokacin manzon Allah in mutum bai iya ba, ko ƙashin sa ne mutum zai samu ya ƙoƙara ya rubuta ayar shi, ya ɓoye abin shi a jihun shi. Yana buƙatar ayan ko zai je ƙashi shi ne ya kalla ko ya nuna maka. Shikenan inda ake rubuta, a rubuta a bishiya, a dutse, a kan katifa, ko a ina mutum ka rubuta, inda ina nema zan ɗaga abu na in ci yauwa ga inda na rubuta. Haka ake yi, amma ba a tara shi a lokacin manzon Allah ba. A lokacin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya zo ya ce ma Sayyidina Abubakar, ya kamata a tattara alƙur'anin nan, saboda kaga da aka je yaƙin Yamama an kashe mahaddata masu yawa. Kaga bai kamata a ƙale ba, in aka yi haka za a waye gari ba wanda ya haddace alƙur'ani. Sayyidina Abubakar ya ce ina ba zan yi wannan bid'an ba, me san rubuta ya rubuta, ba zan yi wannan ba. Zai to dama Allah ne mun wannan ilhaman, na ga ya kamata ya haka, to kai ma Allah ka ganar da kai. Ya ce shikenan. Ya tafi. Sayyidina Abubakar ya ta tunani haka, ya ce ka kun fa maganar shi kama haka ne, da in aka ƙara fita wani yaƙin aka ƙarar da su yanzu ya za a yi? Ci bayan da za a yi. Ya kira Sayyidina Umar ya ce za a yi mitin. Aka zo na ya ce to ni fa Umar na ga ina sha'awar ra'ayinka, saboda haka a sanya za a yi a tattara duk wanda yake da wata aya a tattare da shi, ko na ƙashi ne, ko a wata bishiya rubuta, ko a wani dutse, ya faɗa inda yake, a zo a tattara a haɗa. Aka ce to wanda ya a ƙashi ya ce to shi ga nashi, wanda ya a huffin shi ma ya ce ga nashi, wanda ya akan dutse a mulmulo a mulmulo a ajiye shi, wanda ya a ko ina duk za a haɗa a sa a wani gida ɗaya a kulle gidan nan. Kana neman aya buɗe wannan gidan za a yi, ka ce kai ayan da kake so nan akan wancan dutsen take, sai ka karanta ta. Haka ake yi. Sayyidina shi kuma Sayyidina Aliyu a lokacin shi ya ce kai alƙur'anin ba zai yiwu haka ba, wurin ba'un wani sai ya sha nunin ne, wurin ra'un wani ya sha zayu ne. Sai ya ce ma Abu Aswad Du'ali ya ma alƙur'ani ɗuɗɗugo. Alagan mai yana zo ne yana karanta wa anzalna, sai a ce wannan nunin je ba ba'un ba a ɗaga, wannan zalun ne ba ra'un ba a ɗaga, komai alagan mu kawai zai ta karanta wannan shi na ta ɗuɗɗugo. Aka gama a lokacin Sayyidina Aliyu, aka je kuma lokacin Sayyidina Usman, ko kuma in ce halifanci yanzu an gama saidi an je halifanci ne da ake yanzu. An gama halifanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na addinin musulunci, yanzu an je halifanci da suke yi ne na mulki na Amirul Mu'minin. A lokacin Abdul Malik bin Marwan da ya gane cewa Hajjaj hafizi ne, ya ce to tun da ya iya ma alƙur'ani wasali, in gun bata ne, gun dama ne, gun kasara ne, duk yayi. Aka fara tattara alƙur'ani haka a irin fallon ganye ko a fata haka, ana tattarawa complete haka, amma ba a takarda ba, bai da wani haɗin iska ba ta iya jan shi, shikenan ba ka da shikenan. Sai aka ce to lokaci kai lokacin da aka fara haɗa shi a takardoji ana yin shi, har ya kai yanzu a waya ma ana samu. Ka gani to haka lokaci yake, sai ka ce kai ba za ka yi aiki da na waya ba, ko wannan ɗin nan kai sai dai na can wanda manzo Allah ya ce a yanzu ina za ka samu irin wannan. Duk wannan an gama da lokacin su, yanzu sai dai irin na wanda ake yi irin na alaramma, sai irin su za a yi aiki da su. Yanzu sai ka ce duk wa'annan bid'a ne ba za ka aiki da su ba, saboda haka bid'an ai kala kala ce. Yanzu gashi shi ma tafsirin alƙur'ani ai bid'a ce. Ai manzon Allah bai sa kujera ya zo na ya ce to alaramma bismillah, a ja aya ya fassara ya ce to a'udhu billah, bai wannan ba. Sahabbai sun zo na sun yi wannan musiba, tambaya ne na aya kaza a fassara shi kenan, amma a zo na a yi tafsiri a fassara a yi wannan duk basi ba. Ka gani shi ma wannan ba bid'a hasana ba ce. To me yasa ka ce kana yin tafsiri ka ce ai ni bid'a ba na yin ta, gashi kuma kana yin tafsiri. Ka gani ai bid'an kala kala ce. Ga yin musabaka da ake yi, ko kuma mu ce musabakan dai mu je a musabaka, to shi ma dan ai bid'a ce ko? Tunda manzo Allah baka ga ya zo na ya ce a karanta alƙur'ani, wannan ya wannan manzo Allah ya ce to saboda haka Abubakar shi na ɗaya, manzo Allah ya wannan bai wannan ba, sabai sun ci ba. Amma me yasa yanzu aka same shi? Saboda cewa an ga zai dace da a dinga yin shi, ya koma bid'a hasana.
Amma wai ba muna cewa ita ma biɗa wannan yin musabakan babu kyau ba ne, tana da kyanta domin tana zaburar da mu san karatun Alƙur'ani mai girma, yadda shi ma maulidi yake ƙara mana soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda faɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladakum ala salasa hisalin, hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atul qur'an. To in musabaka zai ƙara mana son karatun Alƙur'ani a yi shi, in maulidi zai ƙara mana hubbu nabiyyikum muso manzon Allah a yi shi, duk abin da zai sa mana wannan a yi shi. Saboda haka wa bai ana cewa yin musabaka bai da kyau ba ne ko tafsiri a yi shi ma biɗa ne bai da kyau ba, a duka wa'annan biɗa hasana ce, suna da kyau yin su. To saboda haka wannan shine magana ta farko da dakta baban ma ilimi ya faɗa. Na biyu maganan shi ya ce ai wai kashi ya fi maulidi, wa iyazu billah. To wannan magana magana ba ce. Kaga duk wanda ya ce wannan maganan to yana son Abu Lahab ya fi shi hankali ne. In dai ba kana so Abu Lahab ya fi ka hankali ba, ka yadda ka ji kissan da ya faru da Abu Lahab. Farin ciki ya fa na kwana ɗaya na rana ɗaya da cewa ɗan uwansu ya haifa ɗa namiji, farin cikin fa kenan. Bai ma ba san waye ba yi wannan farin cikin. Amma gashi yanzu duk ranar Litinin ana ɗan tausasa mishi, a ɗan fito da shi ya tsaba bakin wuta, ya ɗan ƙoƙarin shi ya ɗan shan ruwa mai daɗi. Sai kai kana matsayin malami, baban wasu a ilimi, baban ma ilimi, wai yanzu ka san me ya faru haka, wai kai ka zo kana to wai kashi ya maulidi, wa iyazu billah. Yanzu da Abu Lahab zai ji ka, ai ka san kila sai ya faɗa da kai, saboda ya san akan haka ne ya sha azaba. Dan farin ciki da na kwana ɗaya yake dan tsira, a ce yanzu kana wannan farin cikin duk banza ne, na zai yadda da kai, shi dai sai me faru, har bai taɓa yadda da kai ba. Zai nuna kan ku yadda shi na san me ya faru fa, ta kwai dai kiyaye. To ka gani, amma kai bai taɓa yadda da kai ba, saboda ya san saboda haka ne ya kai ya ja shi ya sha azaba. Yanzu kai sai ka da Abu Lahab fi ka hankali, ai ba za ka yi wannan ba, sai ka dajirce ka ce kai kafiri fa, ni musulmi ba zan so manzo Allah ba, in tsira kawai, ai wanda so shin tsira. Kaga yanzu yayi ranar Monday ya tsira, sai Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday ya ba tsira kenan, ya ci banza. Ko bai kai wata ɗaya ba yanzu ya ci banza abun shi kenan. A ce a fito da shi ranar Litinin, a fito da shi Laraba ma ai ya so shi a fito da shi, Talata a fito da shi, Alhamis a fito da shi, Juma'a a fito da shi, Asabar a fito da shi. Kaga shi kenan. To an aka ce za a shigar da shi a fito da shi, ai an yauka. Kaga shi dai kawai ya zama aljanna kenan, shi kenan. Kai ka san da wannan sai ka tsaya a wula ya fi ka hankali, ai ba za ka taɓa wannan ba, kaka kuskure ya fi ka hankali. Kuma wani mawaƙi yake cewa iza kana haza kafirun ja'a zammuhu bi tabbati yadahu fil jahimil mukhallada. Yace idan shi Abu Lahab wanda ya kasance kafiri ne fa, ja'a zammuhu, zargin shi ma ya zo a Alƙur'ani, bi tabbace dahu fi jahimul mukhallada. Allah ya ce tabbata da Abi Lahabin wa tabba. Allah ne sai ya dawwama a wuta. Wai yanzu kai kana musulmi ta kake ya ce fa ma zanni bai gaji lillazi dula umuhu, wai kai ya kake tunani da mutum da yi tsorai bi Ahmad masurun wa matan wahida, yana yi tsorai kai son manzon Allah, shi ke kullun soyayyen manzon Allah, ya mutu kuma yana shaidawa da manzon Allah manzo ne. Ya kake tunanin ni'iman wannan? Ya kake tunanin abin da Allah zai bashi? Wannan fa kafiri ne ma fa, kai kuma ka musulunta ka shaida wannan annabin annabin ka ne. Ko kuma malami fa, malami wanda kana gani ka san wannan dakta malami ne fa, amma ji irin wannan abin da Allah ƙara kiyaye mana imanin. To saboda haka wannan magana magana ce wanda ba ta da kyau, ba daɗi ji. Wai ka sha maulidi kidan fa yana nufin wai kashi ya fi fa a taru a dinga karanta Alƙur'ani. Saboda aikata Alƙur'ani ake a maulidi, a karanta ayoyi, a yi baitutuka, a faɗa kissan manzon Allah, a faɗa falalolin shi. Wai yanzu yana nufin duk kashi ya fi wa'annan fa. Kai, Allah dai tsaye mana imanin. Duk wannan fa abin da yake nufi kenan. Kaga nuna magana wace cewa wai kashi ya fi maulidi, babu kyau faɗan wannan magana ma.
Kaga cewa haka bai kamata ga musulmi ba ya faɗa ya furta wannan kalma ba, saboda malamai sun ce ta haka Allah ya yi manzon Allah, kuma Allah ya ce kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falizalika falyafrahu. Da falilan Allah da rahamansa Allah ya maka, falizalika falyafrahu, sai ku yi farin ciki. To malaman tafsiri suka ce fadlillahi shine musulunci, wasu suka ce alƙur'ani, rahaman Allah shine manzan Allah. To sai Allah ya ce walizalika falyafrahu. Kaga Allah ba mu manzan Allah, ya ba mu addinin musulunci, bai zami sai mu farin ciki. Mu sai sa tun da rahaman Allah ne manzan Allah, sai muka yi maulidin mu abu shikenan mun huta. Allah ya ce ai Allah ba ku manzan Allah ku farin ciki, to mu Allah ba mu manzan Allah mun tarmi maulidi ni farin ciki, mun yaɗa faɗan mutane farin ciki da muke. Allah subhanahu wataala yana cewa wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Dan Allah ya baka ni'ima da rahama, me za ka yi? Ka shelanta, ka faɗa, ka zantar, ka ce ni wane dan wane Allah ya bani kaza, ina gode masa. To kai ma yanzu sai ka rubuta aibi ka ce mu 'yan gidan wane, zagayowar shekara ta yi muna farin cikin haihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga gagayyata nan. Me kai ka shelanta, ka faɗa ni'imar da Allah ya maka, kana son ka taro a zo, shine kai ka shelanta. Shi wannan kuɗi ya samu ya ce to Allah ya bani kuɗi, mutane ya bani kaza da kaza, sai na shelanta. Me kai? Kai abin da Allah subhanahu wataala ya ce. Amma a maka komai ina kai ba wanka, Allah ya baku manzon Allah, to shikenan dai. A ba a son wannan. Allah ya baka manzon Allah, ya ce Allah ya ba mu manzon Allah, gashi nan za mu tawo muna neman gayyata. Allah ya baka kuɗi, ka ce za a ɗan ci a ɗan sha, saboda Allah ya baka kaza, ko Allah ya baka da duk wata ni'ima ka dinga faɗa ka shelanta. To kaga mu masu maulidi mun fai daidai da aikin da mala'iku suka yi, saboda mala'iku su ne wanda suka shelanta zuwa manzon Allah, suka yi ta sanarwa tsakanin junansu, dabbobin ruwa da na tudu, masu rai da marasa rai suna ta bishara da wannan annabin ƙarshen zamanin ya kusa zuwa. Gari aka ga canji a galifan manzo ya kusa zuwa. Shi kuma shi ɗan me yayi? Kowa yayi wayo Allah shaji wahala ci kai an fasa matsala, wannan annabin ya kusa zuwa, ya za a yanzu? Duk abin da ya yi kenan ya mutu ya tafi kenan fa. Shi ɗan ya ce kai ya zai yi? Su Yahudawa hankalin sai tashi, ce to za a ga ina zai fito, a jikinmu ne ko ta cikin wasu, kawai suna jira su gani. To kaga mu kenan da muke farin cikin zuwan manzon Allah, kaga mun yi daidai da aikin da mala'iku suke ta bishara da manzon Allah ya kusa zuwa. Su kuma waɗanda suke kushe maulidi, kaga sun yi daidai da kuwan da shi ɗan yayi da kuma tashin hankalin da Yahudawa yi. Ka san akwai waɗanda maulidi yana shiga, to sun fara nasu azan, ai kaza bid'a ne, yin kaza kaza ne, don ka ai hankalin sai ya tashi yanda Yahudawa suka yi, saboda manzon Allah ya kusa zuwa. Su ma duk wanda suke kushe maulidi kama haka su ma suke, hankalin sai ya tashi ka a je a taru a yi ta faɗan falaloli na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi ta karatun alƙur'ani, a dinga faɗan tarihin manzon Allah. A wani ba suke nufi kenan fa. Saboda haka wannan kalma ba ta da daɗi, wai ka sha maulidi kai ba daɗi jinta. Kuma daga cikin maganganu da su dakta suka ce idan ana maulidi sai ka goyi mutum yana nuna ya to kawo wannan irin yana son manzon Allah, amma a zuciya ba san shi yake yi ba. To babban aiki yanzu kayan Allah kenan. Ai Allah subhanahu wa ta'ala shi da ya san gaibu, ya san abin da ke zuciya. To kai ka san abin da ke zuciyarmu, ka ce a wainan da muke nuna kamar muna son manzon Allah, amma a zuciya ba haka ba ne. Kaga ka zama Allah kenan. Kuma wanda ya wannan shaɗan akai malami ne, ka dai sani. Mu dai ba za mu faɗi wannan ba akan ka ba, amma dai kai ka sani, tunda kai ka san abin da ke zuciyar wasu. Mu kuma muna nan muna son shi, kai ka ce ka san me ke cikin zuciyar mu, ai ba son ba ne. To mu dai ba abin da za mu ce akan wannan, kai dai ka san me zai faru da kai. To da Allah subhanahu wataala me yake cewa?
Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma yasqutu min warqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulmatil ardi wa farkon ayan hu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. To yanzu Allah ya ce ba wanda ya san gaibu, la ya'lamuha illa hu, shi wanda ke ɓoye sirri da gaibu shi ya santa. Kai ka ce ba haka muke nuna a zuciya ba, a bayyane ne muke wannan. Kaga ka koma Allah kenan, Allah ya sani kai ma ka sani, kuma zama ku biyu kenan. Kaga in dai ba haka wa ya san abin da ke cikin zuciyar mutum? Ba wanda ya sani sai Allah. Ko kuma ka ce ba haka wani a zuciyar ba, kai ka sani. To iyazu billah. Saboda haka a taƙaice equation balance. Kaga mu mai bid'a, kai kai shirka, an gama ta. Mu ba ka ce mun yi abin da manzon Allah bai ba, kai kuma ai shirka kai, ka ce ka san abin da ke zuciya. Mu dai mu sani ba, in ma dai mai torai kai ka sani. Kaga mu yi bid'a, kai kai shirka. Mu maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya koya mana bid'a hasana, kai kuma me aka koya maka? Shirka hasana ne ko shirka me? Kai dai ka sani. Saboda ko wannan magana ita ma din mummunan magana ce, babu daɗi faɗinta. Kuma daga cikin maganganunsa yana cewa ai a maulidi ta wannan da ake yi zina ake yi. To subhanallah. To dai duk wanda ya ga an yi zina to dan zina ne, har ya iya gani da idon shi ya san an yi. To in dai ba dan zina ba, zai tsaya yana kallon wannan? In dai ba leƙa ya ta windo ba, me yayi? Gani yayi ko leƙawa yayi ko faɗa mishi akai? In dai ba wannan ba, ta a wannan lokacin mutum ya wani shaidan zina a ce kai shi ma ɗin ba ɗan zina ba ne kuwa, kawo to sai ai bincike akan shi. Da ma wancan lokacin ne ka ce kaga ai to wancan lokacin addini bai bi ko ina ba, amma yanzu ba inda zaka je a ce wai ba musulmi ko ɗaya ba wannan abin. Wai ka ce wai ai kaga ƴan kazan nan aka tare a maulidin nan duk zina ake yi. To ka leƙa ne kenan. In kuma ba leƙawa kai ba, ka faɗa mana wane ka gani da wace, a ina, wani gari, wani layi, wani anguwa, sai duk ka kawo mana. Ka zo da shida sai ka kuɓuta, amma in ba ka ba, ba za ka taɓa kuɓuta ba. Saboda cewa dai Allah subhanahu wataala ya faɗa sakamakon wanda suka musu shaidan zina. Allah subhanahu wataala ce summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Kama wani shaidan zina ba kai ba shaida, to a yare zina hujja. Ni dai na ce muku yayi sai ban da kai mahaukata ne aka ce sai kawo man da hujja. In ba haka ba me za mu maka? Fajliduhum 80 jalda. Mu same ka mu ce to dakta an gan wa'azi, in ka ce eh sai mu ce to ka fai ƙarafi ba kai ba shaida, sai a tsutsule ka. In kuma ka ce kai ka san a ina ne, aka ce waye da wace, ka ce wane da wance, me shaidan ka? Wane da wane da wane. Haka kawai shaidoji huɗu, sai a ce a to ka kuɓuta ya ji ka, ashe dai mun ta gaske ne. Amma ba ku zo man da shaida ba ka ce an yi koyi mai yadda, ba za mu taɓa yadda da kai ba. Saboda ka shawaran da nake ba su baba, su wanda ya fi mu a ilimi, shawaran da nake ba shi ba zai iya ba, sai dai ya yi. Ba cikin manzon Allah yake son kashewa ba, ba zai taɓa iyawa ba. Saboda Allah ya alƙawarin sai ya ɗaukaka hasken manzon Allah da kalman Allah. Kai kana son ka wuce wannan, baka isa ba, kawai ka haƙura. Selekta ko to a haƙura ba za a iya ba, sai dai ka yi ya za ka yi. Domin akwai waɗanda suka shayo ta kanka. Ga su Abu Lahab ne, me suka ƙoƙarin yi? Kashe cikin manzon Allah. Ya Allah ya da su, gashi an gama da su. Su Abu Jahil ga su duk abin da suke sanyi, Allah ya gama da su. Ga munafukai nan da yawa suka zo suka san kashe cikin manzon Allah. Allah subhanahu wataala ya ƙi bari siya abubuwan da suke so. To amma kuma ka san me abin matsalan abin daga Najeriya ne. Ba inda aka raina ilimi sai a Najeriya. Mutum yana ganin ya iya ta'al hayya sai ce kai ni fa malami ne.
Sai dan zo na a kujeran shi siyo littafi ya ce to assalamu alaikum ga wani sabon malami dan kaza da kaza. Ka gani ba koya ka je yi ba, abin kowane abu irin kowane iri ne koyan shi ake zuwa ai, ba iyawa ake ba. Kawai ka ce to ai ni na iya, kai baka sani ba, ba wai iyawa ba ne, koya ake zuwa ai. Kan mutum ya ce ai kada littafi kake bai iya komai ba, ka ce a ai gujin haka ne sai sa ka ga nake da wani littafi don in tabbatar da abin da nake faɗa. Ah, to sai za a aiki haka. To a Najeriya kaga mutum ko shi yana ganin ah shi ba ruwan shi kawai ai ya iya larabci. To in ka iya larabci duk me aka sa a littafi ka iya. Kaji Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Suka ce Allah ba wawa ba ne akan abin da kuke aikatawa ba. Kai ka san a larabci da aka ce anta mukaffal wawa ake nufi, sai wai ka fassara da ka iya a larabci ka kai hauka. To ba kai iya larabci ba ne, abin ganewa ake da fahimta. Kaga shi ma wanda ya ce ka sha maulidi bai fahimci alƙur'ani ba, kai karantawa yayi, kai karantawan ma harfofin masu ma harfofin bai gane su ba. Ta ka ji ana faɗan Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashudda al kuffar rahma'u bainahum, kana ji ka ce wai ai ba da manzon Allah ake wa. Kaji ana cewa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, ka ce ai ba da shi ake wa. To da wa ake? Dakta da ku ake? Ah, to in dai ba haka ba wai sai ka ce ai kaza. To kai ka karanta alƙur'ani ne baka fahimce shi ba. Ga sunan ayoyi da yawa da suke nuna mana Maulidin Manzon Allah, ki kana cewa ai alƙur'ani ba wani maulidi, duk ƙarya ce. Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin manzon Allah. Allah yana cewa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim. Baba da wa ake ko dai da kai ake? Ka ci kuma ba maulidi alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa inna laka la'ala khuluqin azim. Da ake ko dai da kai ake? Eh idakta kaga da manzon Allah ya ake, kai ka ce ba maulidi alƙur'ani. To wai me ma maulidin farko? Ai kawai shine faɗan manzon Allah, kana ana faɗa maka kana jin daɗi. To mu Allah ya ce mana Yasin, Allah ya ce mana ɗaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ai da sunan manzon Allah ne. Allah ya faɗa mana manzon Allah, mu kuma muna karanta muna jin daɗi. Allah yana cewa Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashudda 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah. Nan ma shi ma da ake ko dai da kakanka ake Dakta ko da kai ake, kaga da manzon Allah ake. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna fatahna laka fathan mubina, baba da wa ake. Allah ya ce wa duha wal laili iza saja ma wadda aka rabu koma dukkan baba da wa ake. Kaga duk wa'annan ayoyi Maulidin Manzon Allah suke nuna mana, suna faɗa mana falala da daraja na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sai a dinga cewa ai ba maulidi alƙur'ani mai girma. To mutum bai gane alƙur'ani ba ne, ko ya karanta shi ya wuce, kuma su ma harfofin bai fahimce su ba. Saboda da ka fahimta da sai ka san da wa ake. Kamar fa mutum ne ya ce ai ni ba za hau jirgi ba, ba zan ci indomi ba, ba zan ci kwai ba, ba zan aiki da wayan GSM ba. Saboda Allah ai bai ci a ci kwai alƙur'ani ba, bai ce a hau jirgi ba, bai ce a aiki da waya ba, bai ce a kalli TV ba. Sai mu ce ka ji hauka. Me Allah ya ce? Wal khailu wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kai ka ce ai ba zan hau mota ba sai dai doki, ba zan kyauta da mota ba sai dai in kyauta da taguwa. Kawai faɗa sai mu ce me ƙarshen ayan? Wa yakhluqu ma la ta'lamun. To yanzu an halicci mota ba matsayin doki take ba, ka ce aha shi haka ake nufi. Ka gani ka baka fahimci alƙur'ani ba, baka fahimta komai ba, kawai dai ka karanta ne ka wuce ka gama ka ce to alhamdulillah an shafa. Mun baka fahimta ba, kawai dai ka iya alƙur'ani ne, su ma harfofin baka fahimce su da kyau ba, domin da ka fahimce su da sai ka gane da wa ake. To saboda haka mu muna yin maulidi ne saboda maganan Allah subhanahu wataala da ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falizalika falyafrahu. Allah ya maka falala da rahama to sai kai farin ciki.
Allah ya ba mu manzon Allah sai muka yi farin ciki. Wannan ne Malam Ibn Kasir ya faɗa, ya ce ai bi hadha allazi ja'a min Allah min al-huda wa din al-haq falyafrahu huwa aula ma yafrahuna bihi. Allah subhanahu wa ta'ala, Malam Ibn Kasir ya ce abin da ake nufi, ai abin da Allah ya ba ku na falala da rahama, ai bi ma'ana manzon da ya zo daga Allah ya zo muku da rahama, to ya zo kun sai ku dacewa gare ku, ku yi farin ciki da zuwan shi. In ji Shak Malam Ibn Kathir ya faɗi wannan magana. Kaga to manzon da ya zo da shiriya daga Allah ya ce huwa aula an ya fura huna bihi, shi ya fi dacewa da ai farin ciki da shi. Tun ma sai sa maka kai cikin ni'iman Allah a gurin kai manzon Allah ne. Yasa kai mu muka gane in Allah ya zo man da manzon Allah, lokacin da manzon Allah ya zo sai mu taru mu ta farin ciki, muna karanta Alƙur'ani da hadisai da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da manzon Allah ya faɗa, wanda su kuma sabai su sun san wannan. Kaga mun ji cewa kai ba za ka iya haɗa kanka da su ba, in ba za ka yi ba ka kai baka bi wannan aya ba. In kuma za ka yi ka ce a ƙarƙashin wannan aya kai hujjanka kenan. Duk wanda ya tambaye ka wani hujja me yasa kake maulidi bayan bid'a ne, sai ka ce Allah ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa lidhalika falyafrahu. Hujjan kenan. Duk wanda yake muka tattauna akan abin da ka faɗa. Saboda haka duk wa'annan maganganu, wa'annan abubuwa da ya faɗa ba su da daɗin ji. To da Allah kiyaye mana imanin mu, Allah ka mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'iman. To mun gama amsa wannan tambaya ko? To alaramma za a ƙara kin mana wannan ayan da Allah subhanahu wataala ya faskuruni azkukum ma sai me faskuruni azkukum.
فاذكروا
A ƙara janta ne, ƙara ƙara.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fazkuruni azkukum washkuruli wala takfurun. Ku dai ambace ni zan ambace ku. Idan ba haka ba Allah fa ba zai ambace ka ba. Sai dai ka gama me zaka in dai baka ambaci Allah ba, kai da'a gare shi ba, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ambace ka a sararin sama ne ba. Ya ce ni wani ya bi mala'iku su shaida cewa zan sa mishi lada. To kaga amma in ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai ce mala'iku su shaida shi ya yi alƙawarin zai sa maka lada na ambatan shi da kai. Sai sa mu ma ɗin muke ambatan Allah subhanahu wa ta'ala a duk inda muke. To wannan ne malamai suka ce Allah ya ce washkuruni wala takfurun, ku gode mini wala takfurun. Anan ba wai wala takfurun kar ku kafirce ba ne, ana nufin wala takfurun kar ku kafirce mu wa ni'iman da na muku ake nufi. Allah ya maka ni'ima ka ce kai gaskiya wannan ni'iman ba ta yi yawan da za ka gode ma Allah ba. In ka dan samu ɗan 10,000 ka ce kai gaskiya 10,000 ba ta da yawa, sai ka samu miliyan 100 ko wani miliyoyi haka sai ka ce to yanzu Allah na gode maka da ka bani wannan. A duk gin da Allah ya baka mai yawa mara yawa ka ce Allah na gode, shi ne abin da kawai za ka yi ma abun Allah, godiya gare shi akan duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Malamai suka ce to da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce washkuruli wala takfurun, ku gode mini duk yanda na juya da ku cikin tsanani ne, kuma ka Allah ka ce to Allah dai ga mu gare ka, ka roƙa Allah ga bukatan ka gashi gashi ba kaza. In kuma akwai ka ce Allah mun gode. Kowane hali ka dinga godiya ga Allah subhanahu wataala dan da kaga ka faɗa da kanka. Kuma wannan shine magana da Allah subhanahu wataala ya ce washkuru ni wala takfurun. To kuma kar ku kafirce min. Amma kar ka ji an ce kafirce ka ce mutum ne ya gadda, ce Allah ce kar ka yi gadda da shi, a'a baka za ka ce ba. Kar ku kafirce ai bi ma'ana ni'ima ya da muku ku nuna ni ban taɓa muku komai ba. Yanda mata suke yi, iyayen mu mata su haƙuri, don ka san wallahi mace ba ƙaramin aikin ta ba ne. Wannan sallan ka mata kaya, ka siyo mata takalmi, ka siyo mata komai da komai, kuɗin lalli kawai sai ta ce ni baka taɓa mun komai ba, na ba kai na ba kake ka mata kaya fa, takalmi da komai, wai kuɗin lalli kawai fa sai ya ja maka. Saboda Allah ya ce kar ku yi wannan.
Wai ka ce irin ɗin nan kai baka taɓa mun komai ba. To shi ma Allah yana buƙata ka kai wannan ka ce ai shi Allah ni na wa ba abin da yake mun, na roƙa na roƙa an yi an san ada. A kakkai haka ka roƙa to Allah zai ansa ada. A dinga haɗawa da Allah ka ansa ada. Ba ka ce ai na ba an san da za a yi ko ka yi ma abin da za a yi yawo duk wahala ce ka ce wannan a'a Allah maka to shi kenan ka gode ma Allah subhanahu wataala. Kar ka kafirce ka ce kai ko fa na yi dai ana cewa wannan ƙarai dai ko ba zan yarda da wannan ƙarai ba, dan in na ce aka ce wani in ƙarai ba wani abun da zai faru da ni, ba zan ƙara samun komai ba. Saboda haka Allah abin da yake nufi da ku kenan. Saboda manzon Allah shi ma a hadisi ya taɓa nuna mana haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawan mata na ji Isra'i na ga su ne a wuta. Sahabbai suka ce ya Rasulullah ta mafi yawan ƴan wuta mata ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda su suna kafirce ma duk abin da namiji musu. Kun ga cewa duk ba bai taɓa tsina musu komai ba. Ba abin da ka zo tsina na mu. Sai dai ka dinga ce mun ai haƙuri Allah bai kawo ba, ka je ka ci ka sha ka dawo ka ƙare ni. Bayan fa ka gama mata fa wannan sallan ka wancan baka yi ba don wannan baka yi ba. Ka ce to dai a taimaka kin ga al'amari ne jiki sai ta ce ba wani ba wani amma ga abin da kake yi. Manzo Allah ce sai sa suke yawan zama a cikin wuta. Kafirce wannan suke duk wannan ni'imomin mutum ya gama musu komai su ce su bai musu komai ba. Wuta sai sa Allah ya ce mafi yawan su a wuta suke. Saboda haka saboda ana nuna mun lokaci ana zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Da mun zo gobe sai mu ci gaba daga aya ta gaba in Allah ya yarda. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Salli ala Muhammad ya rabbana. Allah saka wa malam da alkhairi. Akwai wasu bayan Allah da suka zo daga nesa, muna musu barka da zuwa, irin sarkin yaƙi da Alhaji Mas'ud daga sabon gari layin ɗan daurawa. Muna ma madrasatul Nurul Faida anguwan Dankali barka da zuwa. Akan wakalla akwai wasu tambayoyi. Malam mai tambaya a nan shine ya ce yana so a yi mai bayani game da ruhu da kuma nafs. Tambaya na biyu kuma ya ce assalamu alaikum, da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya. Akarwakallahu muna so da Allah ka jawo hankalin iyalanmu mata game da rage kuɗin cefane. Da kuma idan an aje musu kayan abinci sai su ringa tarawa su ɗan ɗibi gwangwani ɗaya haka rabin gwangwani, ranar da garin ya ma zafi sai a ce bari a shiga gidan makwabta a rantu, kuma naka ne aka tara sai a ce sai ka biya. Da fatan Allah ya ƙara wa mara lafiya.
Duk wayannan amsoshi da muka zo gobe za mu amsa su, za mu amsa su. Fatan Allah ka ƙara mana fahimta da ganewa.
To alhamdulillah an saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan wanda Zakir MS Ali wato Young Sheikh Zaria yake gabatarwa. Tafsiri ne da muka ɗauko muku daga majalisin Shehin da ke Sayarot Sabon Layi Tudun Wada Zaria, rukunin makarantun Professors International Group of Schools da ke Zaria suke ɗaukan nauyin kawo muku. Rukunin makarantun da za a iya samun su a lambobin waya 08032460177 ko 08137850029 ko kuma ɗayar lambar ta 08038903024. Za kuma iya kallon tafsirin a shafukan sada zumunta na zamani kamar a Facebook yana na a garkuwar makarantar Zazzau da na Young Sheikh Zaria da YouTube mai suna Young Sheikh, har ma da shafin TikTok da kuma sauran shafukan sada zumunta da ake amfani da su a harkokin yau da kullum. A kasance tare da mu gobe idan Allah ya so domin jin mu ɗauke da ci gaban wannan karatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.